إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Yasin. Yau Talata, yau Talata, yau aka fara fita aiki, jiya babu aiki, da haka na ɗauki jiya weekend ce. Yau Talata, yau Talata 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Yasin. Jiya mun tsaya aya ta 67, muna cikin tafsirin ta. Yau nan za mu tashi walau na sha'u, aya ta 65, 65. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Jiya mun fara tafsirin wannan ayar, kuma mun karanto hadisin da ke cikin Sahih Muslim wanda ke bayanin wannan ayar, kuma na ce muku yau za mu karanta wani hadisi da ke muna ƙarin bayani cewa wannan abin da a cikin wannan ayar ya ƙunshi kafirai za'awa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, Allah ya ce yau za mu rufe bakunansu, wa tukallimuna aydihim, sai hannayensu su yi muna magana, wa tashhadu arjuluhum, sai kafafunsu su yi shaida, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Jiya mun karanta hadisin Sahih Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya, sai ya ce masa habbai, kun san me nake wa dariya? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Ya ce daga zancen da bawa zai yi da ubangijin shi ranar alkiyama, bawa ya ce ma Ubangiji, shin ba ka hana zalunci ba? Ka yi mai alƙawalin ba za ka yi zalunci ba? Allah ya ce haka ne. Sai ya ce ba ni son kowa ya min shaidu yau face kaina. Sai Allah ya ce mai ka ishe kanka shaidu, kuma mala'iku masu rubutu sun ishe ka shaidu. Sai a rufe bakin shi, sai a ce magabban shi su yi magana, sai su dinga magana. In aka bar shi, aka bar bakin shi ya yi magana bayan gaban sun yi magana, sai ya ce tir da ku, nesa da ku, an kunna kuntu umadilu, ku ne nake wa jayayya, domin kada a ƙone ku ne nake jayayya, yanzu ku za ku shiga wuta. Kaga da kai ne, da kai ne ya koma yana husuma da kai ne, ya kasance yana jayayya da kai ne. To abin da gaya muku jiya, kahirai ɗaya aka wa haka, musulmi ba a yi musu haka. Wata a yau nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, wannan na kahirai ne. Su muminai da yake nan duniya suna gaskiya, lahira ma gaskiya za su yi, kuma gaskiyarsu ta cece su. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka ka biya. Don haka ko lahira gaban Allah za su yi itirafi da zunubansu, kamar yadda Imamu Tabari ya fidda hadisi da isnadi ingantacce daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu mawqufan gare shi, ya ce yudu al-mu'minu lil hisabi yawm al-qiyama, za a kira mumini domin a yi mai hisabi ranar alkiyama.
Fa ya'ridu alaihi rabbuhu amalahu, sai Ubangiji ne ya gitta mai ayyuka ne, fi ma bainahu wa bainahu, tsakanin shi da Ubangiji ne, ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Fa ya'tarifu, sai ya yadda ya ce yayi. Fa yaqulu na'am ay rabbi amiltu amiltu amiltu, ya ce na'am ya Ubangiji, na aikata wannan, na aikata wannan, na aikata wannan. Watan zai yi gaskiya. Ala sai ya ce fa yaghfirullahu lahu dhunubahu, sai Allah ya gafarta mai dhunubai ne. Kai kai wannan zunubi ne na suturta ka a duniya, to yanzu na gafarta mai. Wa yasturuhu minha, sai Allah ya suturce shi daga wayannan zunuban. A nan duniya ba wanda ya san yayi, a lahira ma ba wanda zai sani yayi. Fama alal ardi khaliqatun tara min tilka dhunubi shay'a, bayan ƙasa babu wata halitta da ke ganin wannan zunuban, tsakanin shi da Ubangiji ne yayi, Ubangiji ya yafe mai. Wannan fa duk ana kaddarta zunuban da mutum bai tuba ba ne. Don shi mai sharhin Aqidatu Tahawiyya ya kawo dalilai wajen guda 10 da suke saka Allah ya yafe mu mutum zunubai ne gaba ɗaya. Tuba ɗaya ne daga cikinsu, istighfari ɗaya ne daga cikinsu. Akwai wahalhalu da suke samun mutum. Ma yusibul muslimu min nasabin wala hammin wala hazanin hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allahu biha anhu khatayahu. Kaga akwai wahalhalu da suke samun mutum a duniya, su ma suna karkare zunubai. Akwai addu'a da ake mai idan ya rasu. In an yi mai addu'a aka tsaya gaban kabari ne, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afi wa afu anhu. Bayan ya rasu akwai addu'o'i da 'ya'yan shi kai mai da jama'an musulmi kai mai. Akwai azabar kabari da ana iya azabtar da, hatta azabar kabari aka wa mumini, mumini ya kasance zunubai ne sun kai a mai azabar kabari, yana karkarar zunubai. Akwai wahalhalun ranar tashi alkiyama, su ma za su rage zunubai. Akwai wanda aka jefa wuta, ita ma wuta za ta ƙona wasu, ya kasance ta rage zunubai. Allah ya sa ba sai an kai can da mu ba. Allah ya sa azabar kabari ma ba sai an kai can da mu ba. Tsakanin dai istighfarin da muka yi da tuban da muka yi da wasu ayyuka alkhairi da muka yi da addu'o'in da ake muna da hatta da wahalhalun da ka samu mu na zazzaɓi da masassara da sauran abubuwa, Allah ya sa su zama kafara gare mu. Ya zan ko da ake shiga kabari Allah ya yafe mu na saura. To yanzu wannan fa akan kaddartawa cewa mutum bai tuba ba ne, akan kaddartawa cewa zunubi ne wanda mutum ya isa da shi lahira, sai Allah ya karanta mai shi, sai bawa ya ce amiltu amiltu amiltu, eh Allah na aikata wannan, na aikata wannan, na aikata wannan. Fayaghfirullahu lahu dhunubahu, sai Allah ya gafarta mai zunubai ne. Wa yasturuhu minha, sai Allah ya sitirce shi daga wa'annan zunuban. Fama alal ardi khaliqatun tara min tilka dhunubi shay'a, bayan ƙasa babu wata halitta da ke ganin wa'annan zunuban. Wa tabdu hasanatuhu, sai ayyuka ne na ƙwarai su bayyana, ya kasance su da yake gani. Fa wadda annan nasa kulluhum yarawnaha, sai ya so cewa dukkanin mutanen duniya za su ga wa'annan ayyukan nashi. Kowa yana son a ga ayyuka ne. Ha umqra'u kitabiya, haka mutane za su sai ku dinga karanta littafi na. Ko nan duniya mutum ya samu result ɗin ƙwarai ga komai, yana son ya posting a Facebook, yana son ya nuna komai. Amma wanda ya yi na baya bai taɓa posting nashi a Facebook ba. Ko zaɓe aka yi, wanda ya ci zai hito ga Facebook ya faɗi, wanda bai ci ba zai ci a yi maguɗi ka a hidda result, sai ya je kotu. Ko makaranta haka, wanda ya ci carry over bai so alaƙa, bai so kowa ya san number ta. Wanda ya ci grade ɗin ƙwarai shi ke son ya faɗi result ɗinai. Don haka sai ya so kowa duniya cewa duk mutane su ga littafi ne. Fawadda annan nasa kulluhum yarawnaha, sai ya so a ce dukkan mutane za su ganin shi. Wa yud'al kafiru wal munafiqu lil hisab, sai a kira kafiri da munafiki domin a yi musu hisabi. Fa ya'rifu alaihi rabbuhu amalahu, sai Ubangiji ne, ubangijin wannan kafirin da munafikin Allah kenan, sai ya nuna musu ayyukansu. Fa yajhadu, sai lokacin su yi musu, su ce wallahi su ba su yi wannan aikin ba. Wa yaqulu ay rabb, sai kafiri ko munafiki sai ce ya Ubangiji, wa izzatuka, na rance da girmanka, wa izzatuka, na rance da girmanka, ko wa izzatika, na rance da girmanka, laqad kataba alayya hadha malaku ma lam a'mal. Wannan mala'iki ya rubuta min abin da ban aikata ba. Wayannan abubuwan da ya ce na yi kaza, na yi kaza, duk ban yi su ba, kage aka yi min. Fa yaqulu lahu malak, sai mala'iki ya ce mai, amma amilta kaza wa kaza fi yawmi kaza fi makani kaza, yanzu kai baka yi kaza da kaza ba waje kaza ranar kaza. Ya koma musu tsakanin da mala'ikan. Fa yaqulu la, ya ce ni ba aikata ba, ni ba yi ba, ƙarya aka yi min, ay rabbi ma amiltuhu, ni ba aikata haka ba. Fa idza fa'ala dhalika, idan ya aikata haka, khatama Allahu ala fihi, sai Allah ya rufe baki nai.
A lokacin sai a ba ƙafafu ne da hannuwa ne dama, sai su yi magana, sai su yi shaida a kai ne. Kaga sai ya kasance cewa shi ya yi ma kai ne shaidu, ba mala'iku suka yi mai shaidu ba yanzu, ba Allah ya mai shaidu ba. Dama ya ce bai yadda kowa ya mai shaidu bai da kowa ba sai kai ne, sai haka ta tabbata a gare shi. Muna fata Allah ya sa kada a yi haka da mu. Allah ya sa zunuban da muke mutuba, Allah ya rufa muna asiri mutuba tsakaninmu da shi, ya sa mu yi ayyukan ƙwarai waɗanda za su rinjaye waɗannan, ya sa waɗannan wahalhalu da muke fama da su a duniya su kasance kafara ne gare mu na kakkarar wannan zunubai. Addu'o'in da muke da waɗanda za a yi muna in mun rasu da wanda za a yi muna wajen sallar gawa, Allah ya sa su zama karkara ga waɗannan zunubai. Ya Allah, muna itirafi da mu masu zunubai ne, muna aikata waɗannan zunuban, kamar yadda yake ko a lahira mumini zai yadda ya ce ma Allah amiltu amiltu amiltu, na aikata. Allah, tun nan duniya mun itirafi muna aikata zunubai, mu masu zunubai ne. Don shi jiya cikin sayyidul istighfar, abu bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi. Don haka Allah, muna itirafi da mu masu zunubai ne, Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna zunubanmu. Sai Allah ya ce gaba mai walau na sha'u.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Allah ce wannan kafiran da muke cewa ga abin da za mu yi musu a lahira, in mun ga dama fa tun a nan duniya, walau na sha'u laqamasna ala ayunihim, da mun ga dama da mun soke musu idanu, mun rufe musu idanu sun makarce, fastabaqus sirata, sai su dinga rigegeniya ga hanya, ya kasance duk sun makauce, babu mai wa wani jagora. Fa anna yubsirun, ya za a yi su gani? Dama idan mutum bai gani ya samu dan jagora, lokacin zai kasancewa yana mai jagora. To in Allah ya sa duk kafirai suka makabce tun a nan duniya, sai kasance ba su da ɗan jagora, sai su dinga rigegeniya ga titi, su dinga rigegeniya ga hanyoyi, ta ya za a yi su gani? Wasu malamai suka ce a lahira Allah ke nufi, in ya ga dama wajen hisabi, walau na sha'u laqamasna ala ayunihim, da mun ga dama da za mu soke idanunsu su tashi makafi, fastabaqus sirata, sai su rigegeniya akan siradi, ga kaihi ne, sai sirat nan ya kasance siradi na lahira, ga kaihi ne, ga tsini ne, ga wahala, sai ya kasance sun tabbata za su faɗi. Fa anna yubsiruna, ta ina za su gane? Malaman da suka rinja yadda a duniya ake nufi sun fi yawa yawa. Haka da Allah ya ga dama da tun a nan duniya zai sa su makabce, sai zan duk kafirai an tashi sun makabce, sai kasance ba su da mai musu jagora. Don haka sai su dinga rigegeniya a hanyoyi, sai kasance babu yadda za a yi su gani. Walau na sha'u.
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Allah ya ce walau na sha'u, kuma da mun ga dama, lamasakhnahum ala makanatihim, da za mu shafe su nan inda suke, su koma jimadar, su koma sandararrun abubuwa. Famastata'u mudiyan wala yarji'una, ba su iya yin gaba, ba su iya yin baya. Inda Allah ya ga dama da kafiran nan sai ya maishe su duwatsu inda suke, sai ya maishe su sandararrun abubuwa. In ya maishe su haka, to ba za su iya yi gaba ba, ba za su iya yi baya ba. Shine famastata'u mudiyan, ba za su iya wucewa ba su yi gaba, wala yarji'una, kuma ba za su iya dawowa baya ba. Da Allah ya ga dama da duk zai yi musu haka, amma ganin dama tai ne da iko ne yasa ya ba su a yi musu wa'azi, a ja hankalinsu, a aiko musu manzanni, a saukar musu littattafai, a yi musu wa'azi, ko da wasunsu za su dawo. In ba su dawo ba, Allah ya yanke musu hujja, ya gaya musu abubuwan da irinsu aka gaya ma wasu suka yi imani. Duk abin da aka gaya ma wasu kahirai ba su imani ba, shi aka gaya ma wasu muminai suka yi imani. Mun karanto a baya wanda ya zo min aksal Madinati yas'a, yana wa mutane ne wa'azi akan labari ya cin mai. Don haka duk abin da wani ke gani an gaya mai bai daidai da hankali ne ba, shi aka gaya ma wani kuma ya daidai da hankali ne, kuma wanda yake da irin hankali ne, ko wanda ya hishi hankali, ko wanda illamuran yau da gobe ne ma shi zai ce ya fi shi hankali, amma wannan abu ya daidai da hankali ne kuma ya yadda. Don haka Allah ya ce da ya ga dama zai soke musu idanu su kasance makahi, sai su dinga rigangare ga hanya, ba za su iya gani ba. Allah ce in ya ga dama zai shafe su su koma sandararrun abubuwa, sai kasance ba za su iya yi gaba ba, ba za su iya yi baya ba. Duk wannan inda Allah ya ga dama da ya yi musu, da yawa wasunsu da wasunsu sun yi imani, amma Allah bai ga dama ya yi musu haka ba. Mi suke takama da shi tunda ba a yi musu haka ba? Ba za su daɗe ba, su yi rayuwa su daɗe ba. Sai Allah ya ce wa man nu'ammirhu.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Sai Allah Ce to ko ba a yi musu haka ba, aka ƙyale su, ba a yi musu haka ba, aka bar su da rayuwarsu, aka bar su da idonsu, suna kai suna kawowa. Wa man nu'ammirhu, duk wanda muka wa tsawon rai, muka ja rayuwa tai, nunakkisu fil khalqi, za mu mai sai baya a halitta. Watan yadda ya faro ta yana rarrahe, tahiya tana mai wahala, haka zai koma tana mai wahala. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Allah ya ce Allah shi ya halicce ku da rauni, sannan bayan raunin ya sanya ƙarfi, bayan ƙarfin ya sanya rauni. Shine Allah ya ce wa man nu'amihu nunakkisu fil khalqi, za mu maishe shi baya a halitta. A halitta ta faro da rauni ne. Mutum ya fara ne da yana son ya tashi sai dai ya kuka, baya iya tashi, yana son ya tashi ya faɗi. To duk wanda ya yi dogon rai, rayuwa ta yi nisa, shi ma haka zai koma. Yana son ya tashi sai an kama mai. Da mutum yana tafiya da rarrahe yake tafiya da ƙafa huɗu, ya dawo shi ma yana tafiya da ƙafa uku, har ya kai sai ya dawo nan, ya dawo nan, ya koma ƙafa huɗu. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi kenan, za mu mai sai baya a halitta irin da. A da a zamne yake fitsari yake bayan gari, sai ya dawo yanzu kuma a zamne yake fitsari yake bayan gari. Shine min da'afin kenan, ya koma da rauni irin na da. A da sai an bashi abinci, ya dawo yanzu ma sai an bashi abinci. A da wani ka iya zuwa ya nemo mai abinci ya kawo mai, shi bai iya nemo abinci ya kawo. Sannan in ƙarfi ya taho ya iya tafiya ya nemo abinci ya dawo. Sai Allah ya mai sai yanzu kuma sai wani ya je ya nemo ya kawo. Da baba ne ka zuwa ya nemo ya kawo, da mama ta ke zuwa ta nemo ta kawo, sai ya koma yanzu ɗa ne ka zuwa ya nemo ya kawo, ɗiya ta ka zuwa ta nemo ta dawo. Shine wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Don shi mutum ya koma irin wannan rayuwar ma babu fa'ida. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke addu'a, wa a'udhu bika min adlil umuri. Allah, ina roƙonka tsari daga in koma rayuwa ta kaskasci, ta in tsufa in nakasa, in koma tugu-tugu babu daɗi. Gara mutum ya mutu cikin lokacin da yake iya ibada, lokacin da yake iya hankali. Wanda ya koma nunakkisu fil khalqi, kamar yadda yake koma baya a halitta, ya kasance da yana iya tafiya da ƙafafu, yanzu ya kasance sai an yi mai jagora yadda yake ƙarami a da. Da yana iya nemo abinci, ya kasance bai iya nemo abinci. Da yana iya dafa abinci ko tana iya dafa abinci, yanzu ya kasance sai an bata gabaki take da, har da hankali haka yake komawa. In mutum ya wani tsuha, yadda yaro yake komawa bai da hankali, haka shi ma yake komawa bai da hankali. Akwai wasu mutanen da ke tsuha, in sun yi kashi su ɗauka suna wasa da shi, kamar yadda yaro ƙarami ya yi kashi yake ɗauka yake wasa da shi. Don haka irin wannan tsufa, Annabi sassa ya nemi tsarin Allah da ya kai wa'annan shekaru. Gara ka tsaya daidai lokacin da kana da gwargwadon ƙarfinka, shekara 60 zuwa 70 zuwa 80, ya kasance kana da ƙarfinka zuwa 90, wani har zuwa 100 yana da ƙarfi ne yana iya zama. Amma ka koma taulali ga wasu, kai ma ka koma an gaji da kai, ana jiran ka wuce, to irin wannan babu fa'ida. Don shi wanda Allah ya wa tsawon rayuwa ya kai shekara 60, kamata yi ya aji komi na duniya ya koma ga Allah. In ka kai shekara 60 babu mai buƙatar ka. Duk da soja kake ritaya ake ma, duk da aikin gwamnati kake ritaya ake ma. 'Yan siyasa ne kawai da suke da sai a hankali, su ne mutum ya kai shekara 70 ya buga poster ya ce hituwa zai yi sai ya abin da mutum ya kai wani na faɗi wadda cikin lecture da dai kwanaki Abuja, wani ɗan siyasa, wani gwamna ne a 20 wajajen 2018 2019, yake cewa kun ga a Najeriya, ya ce shekara mai zuwa zan cika shekara 60, amma mu ne matasa a 'yan siyasa a Najeriya. Kuma haka ake cewa. Yanzu in ka diba wanda suka yi takarar shugaban ƙasa a 2019 da wanda suka yi takarar shugaban ƙasa a 2023, duk waɗanda aka ce ma matasan su wanda suka wuce shekara 55 ne gaba ɗaya. Kuma ɗan shekara 50 ba inda ake, ɗan shekara 40 ba inda ake ce mai matashi a cikin istilahat na ko dai Majalisar Ɗinkin Duniya ko African Charter ko Chinese ko ina, babu inda ake ce mai. Amma Najeriya wanda ya shekara 60 cikin wanda ya tuta shugaban ƙasa, za a ce to ga masu jini a jika, ga wanda suke su adda saura. To amma in ba su ba, shekara 60 ko aikin gwamnati ka kai, kana cikin civil service, ka isa ritaya shikenan. In ka kai permanent secretary ka kai, in baka kai ba a yi ma ritaya da in level ɗin da ka tsaya. In ma soja kake, in ɗan sanda kake, ba a buƙatar ka, tsaye da kai akai. To daga ka kai wannan lokacin ya kamata ka san duniya ita ta bayyayinka. Ko inda ba a yi ma ritaya ba, to ba a ɗaukar ka sabo. Babu mai aza advert yana neman 'yan sanda ko 'yan custom ɗan shekara 60 ya zo a ɗaukai, ko university ko lecturer ɗan shekara 60 ya zo a ɗaukai. Da ka kai wasu shekaru an riga an gama rayuwar duniya tana gaya ma ba mu son ka fa, mun yi bye bye da kai fa, mu muƙa maka muka yanzu. Don Allah ya kamata ka kama hanyar gidanku, ya kamata ka san inda gidanku ya yi maka, kuma gidanku shine kabari. To bai kamata sai ai maka wannan kora ba. Ya kamata kai kanka in ka kai wasu shekaru, To ka yanke da duniya ka fara tunanin lahira. Za ka yi mamakin mutanen da sun kai shekara 60 amma suna algushu, suna cin amana, suna yaudara, suna ha'inci, suna ƙarya, wasu suna neman mata, wasu suna shaye-shaye, kuma duk sun wuce shekara 60. Ba kyauta ba, ba kuwa kanku ba. Kun wuce shekaru waɗanda cikin waɗannan shekarun ake samun daidaito a lamari, ake samun ci gaba. Yau ka yi shekara 70 ba ka yi kuɗi ba, mi an ci gaba da neman kuɗi? To ka ji wani daɗi za ka ji da su bayan ka wuce shekara 70? Babu wani daɗin da za ka ji da su. Kai tattali kake yi, ka san don shi mutuwa da wanda ya imani da wanda bai imani ba, kowa yadda za a mutu, kowa tattalin mutuwa yake, tattalin ya kai. To mi zai kasance bayan rayuwa tai? In masu son su bar sunan su ne a jiya bayan sun rayu, in kuma masu neman lahira ne sai su garzaya wajen neman lahira. Shine Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka ja da tsawon rayuwar shi, muka yi mai dogon rai, nuna kisu fil khalqi, za mu mai sai baya a halitta, halitta ce za ta koma kamar sadda bai da ƙarfi yana ɗan yaro. Wa Allah ya ce afala yaqiluna, shin ba za su hankalta su gane haka ba? Wannan fa kwata-kwata yake, suna gani, suna ji, suna gani, ba wai abu ba ne wanda yake ake ba su labarin idan tashi alkiyama. Kowa ya ga wanda ya shekara 100 da kaza, kowa ya ga tsoho wanda yake ya tsufa kuma ya kasa tsayuwa da kai ne. Don haka afala yaqiluna, ba za su ga wannan su hankalta ba, su san tsawon rayuwa, ko da ba mu soke musu idanu ba, ko da ba maishe su sandararru ba, to rayuwar yau da gobe a tashi a kwana a tashi bata bar komai ba. Sai Allah ya ci gaba da gaya musu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk wancan abin da ya wuce game da tashin alkiyama ne, su tabbata tashin kiyama, su yi imani. Dama wannan sura abin da take kira kenan, ayi imani da Allah, ayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi imani da tashin alkiyama. Don haka da an tashi wa'annan ayoyi suka yi magana wannan, sai wasu ayoyi na gaba su juya su yi magana wani abu daban. Sai Allah ya dawo game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da imani da shi da abubuwan da ke nuna mu'jiza da aka bashi. Sai Allah ya ce wa ma'allamnahu shi'ra.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, bai ma kamata gare shi yayi waƙa sallallahu alaihi wa sallam. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya tashi a cikin mutanen da ya tashi ba su da abubuwa kamar abu biyu, abu biyu kawai ke ga Larabawan Makka. Na farko waƙa, don shi ake da mu'allaqat waɗanda ake yi in waƙa ka ta kai waƙa a rataya ta ga Ka'aba, ita kaɗai gare su. Na biyu sai mace, irin mace mai kyawu, don shi ake zambo, duk masu waƙoƙi suna waƙoƙi kan mace da kyawunta. In ba wa'annan abubuwan babu abin da gare su. Watan su inda sun kai ƙarshe wajen iya yarensu, iya yarensu shi abin da suka mallaka. Ta ya ake nuna iya yare? Ta waƙa ake nuna iya yare. In ka iya ka zo ka rera waƙa. Don haka sai Annabi ya zo da Alƙur'an nan da Larabci da ba waƙa ba ne, abu da ba su saba da shi ba. Don haka ko dai ka yi nasar ko ka yi shi'ir, haka Larabawa suka gada, ko ka yi magana ta mai saja, mai kai da kawo, mai saja'u, ko kuma ka yi waƙa. Sai Annabi sai zo da Qur'ani, shi ba saja'u ba, shi ba shi'iru ba, shi ba nasaru ba, shi ba shi'iru ba. Yakan iya zuwa wasu ayoyi su zo akan saja, amma shi ba akan wannan tsarin yake ba. Sai Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma allamnahu shi'ra, ba mu koya mai waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma bai kamata a je yana waƙa ba. In huwa illa dhikrun, shi abin da muka sauka san mai ba komai ba ne sai ambato, wa qur'anun mubin, da kuma qur'ani bayyananne. Don haka babban mu'jiza da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin manyan manyan babban mu'jiza tace Qur'ani. Cikin babban abin da ke tabbatar da ita sai kasance na farko bai iya rubutu ba, na biyu bai iya karatu ba, na uku bai iya waƙa ba. Wayannan su ne babban abin da ke nuna fasaha. Ka iya rubutawa, ka iya karantawa, ka iya waƙa. Shi bai iya rubutawa ba, bai iya karantawa ba, bai iya waƙa ba. Amma ga Ƙur'anin nan ya zo, masu iya rubutawa, masu iya karantawa, masu iya waƙa, an ce su zo da irin shi sun kasa. An ce su zo da surori guda 10 sun kasa. An ce su zo da sura ɗaya sun kasa. Don haka ko a wannan ɗaya ya isa su gane cewa wannan abu buwaya ce daga Allah, ya kamata a ce sun saki. Imamu Sa'idi yake cewa yunazzihu ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, Allah ne yake tsarkake annabi ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, amma ramahu bihil mushrikuna, daga abin da mushrikai suka jefai da shi, min annahu sha'irun, cewa shi mawaki ne, wa annal ladhi ja'a bihi shi'run, cewa abin da ya zo da shi waƙa ne. Faqala, sai Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu koya mai waƙa ba, Wa ma yanbaghi lahu, kuma bai waƙa bata kamace shi ba. Wa ma yanbaghi lahu, kuma bai kamace shi ba, an yakuna sha'iran, ya kasance mawaƙi. Ai hadha min jinsil mahali an yakuna sha'iran. Wannan abu ne wanda bai taɓa yiwuwa a ce annabi ya koma mawaƙi, li'annahu rashidun muhtadin, domin shi shiryayye ne mai shiryarsuwa. Wa shu'ara'u ghawuna, su kuma mawaƙa batattu ne, yattabi'uhumul ghawun, batattu ke biyarsu. Li'anna Allah ta'ala hasama jami'a shubahi allati yata'allaqu biha ad-dallun, saboda Allah ya rufe duk wata shubha da batattu ke amfani da su ala rasulihi, ga manzon shi. Duk wata shubha Allah bai bar wata hanya da za a ce ga inda ya samu Qur'anin nan ba. Fa hasama an yakuna yaktubu aw yaqra'u, sai Allah sai ya rufe cewa ya kasance yana rubutawa ko yana karatu. Yanzu inda ya iya rubutu ko ya iya karatu, sai a ce wani waje yake kafo shi yana zuwa da shi. Don haka ta yake rubuto shi wani waje aka rubuta mai aka bashi, to bai iya karantawa. Zai zo da Qur'ani na a karanta shi da kyau, ya an kawo mai shi wannan wacce sura ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya karanta ta, bai san wacce sura bace. Kaga iyakan mu'jiza kenan. Don haka yanzu inda yana iya karanta ta ya zan wacce sura ce, da sai a ce wani waje ya gane ta ya kwafo ta ya taho da ita. Don haka ka rubuta mai Fatiha ka bashi sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya rubutu ba. Wa ma kunta
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kafin wannan littafi baka iya karanta wani littafi. Wala takhutuhu bi yaminika, kun baka iya rubuta shi da hannunka na dama. Akwai hadisai da suka zo suna cewa annabi bai rasu ba sai da ya iya rubutu, amma dukkaninsu ba su inganta ba. Saboda abin da ke tabbatar da haka, sulhun Hudaybiya da aka yi shekara ta 6 bayan hijira, ga ya an rubuta suna ne, yana tambaya ina suna ne yake, ina Muhammadu yake, ina Rasulullahi yake, ya shafe. Don haka wanda ya rubuta suna ne bai iya gane wannan suna ne ne, wannan kaza ne, wannan kuma ya zo da wannan littafin da ba su iya rubutawa. Don haka Imamu Sa'id ya ce fa sama an yakuna yaktubu aw yaqra'u, sai Allah ya rufe ƙofa a ce annabi yana rubutu ko yana karatu. Wa akhbara annahu ma allamahu shi'ra, kuma ya faɗi cewa bai koya mai waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa bata kamace shi ba. In huwa illa dhikrun, abin da ya zo da shi bai kasance ba sai ambaton Allah, wa qur'anun mubin, da alqur'ani bayyananne. Ai ma hadha alladhi jaa bihi illa dhikrun, wannan abin da annabi ya zo da shi bai kasance ba sai ambato. Ya tadhakkaru bihi ulul albab, ma'abuta hankali waɗanda za su tuna, zai kasance tuna ta suwa gare su. Jami'a maqalibid diniya, duk abin da ake buƙata na addini ya kunshe shi. Fa huwa mustamilun alaiha atamma ihtimal, ya kunshe su cikakken kunsa. Wa huwa yudhakkiru al-uqula, yana tunatar da hankali ma rakkaza Allahu fi fitriha, abin da Allah ya sanya cikin fitirarta, min al'amri bi kulli husnin wan nahyi an kulli qabihin, na umuni da abin ƙwarai da hani da mugun abu. Don haka mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai iya waƙa ba. Amma duk da haka nan akwai wasu waƙoƙi da aka ruwaito cikin Sahihul Bukhari, cikin Sunan Abi Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su. Kamar wajen yaƙin Hunaini ya karanta a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, cewa ni ne annabi ba ƙarya ba ne, ni ne ɗan ɗan Abdulmuttalib. Malamai sun yi ta tattaunawa akan haka. Akwai lokacin da ana yaƙin Khandaq yake karanta Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan baitutukan yayi ta karanta su. To wasu malamai sun yi ta tattaunawa akan waɗannan baitutukan da meye makomarsu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya Allah ya ce bai koya mai waƙa ba. Wasu malamai suka ce waɗannan baitutukan in an ka sa su a baitutuka na waƙa ba su istiqama idan suka tafi akan irabi. Anan nabiyyu la kadhibu ana ibn Abdul Muttalibi, to in wani farko ya zo da raf'a, na biyu ya zo da kasara, to wazanin ya kare. Don haka bai kasance akan baiti na waƙa ba mustaqimi. Wasu suka ce a'a, ba haka ba, mutumin da yayi waƙa baiti ɗaya ko baiti biyu ba a ce mai mawaki. Yanzu misali rigar ka take ce, sai ka sa abu ka ɗinke, shikenan ka zama tela? Sai a ce tela kake? Ba a ce tela, ba a cewa tela kake. A cikin gidanka ka shuka wani icce ya hito da abin nan, sai a ce ka koma manomi? Ba manomi kake ba, ko alama ba ka zama manomi. A kawai ka jaye mashin, aka ce jaye mashin ɗin nan ga hanya, sai ka jaye shi, kinan ka zaɗa a caɓa? Ba ka zaɗa a caɓa ba. Don haka don ka yi abin da mutane suka gaji suna yi yau da gobe, yau da gobe, shi a sana'arsu, kai ka yi sau ɗaya ba ya sa a ce maka a kira ka da wannan, da misalin wancan na tela. Don haka Abu Ishaq Az-Zajjaj yake cewa wa ma allamnahu shi'ira ai ma ja'alnahu sha'iran, Ba mu sanya shi ya zama mawaki ba. Tunda ba mu sanya shi ya zama mawaki ba, wa hadha la yamtani'u an yanshuda shay'an. Wannan bai hana ya rera wani abu baiti ɗaya ko baiti biyu na waƙa. Qala an-Nahhas wa hadha min ahsani ma qila fi hadha. Wannan shine mafi kyawun abin da aka faɗi na haka. Watan fassara mafi kyawu da aka yi na cewa ba a koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, ga ya an samu yayi a nan nabiyyu la kadhib an ibn Abdul Muttalib. To wannan ba yana nuna cewa mawaki ba ne, yana nuna yayi waƙa baiti ɗaya ba ya sa ya zama mawaki. Kamar yau kai ma in kai waƙa baiti ɗaya ba za a ce ma mawaki ba. Mawaki ba shine wanda ke waƙa baiti ɗaya ba, tela ba shine wanda ke ɗinke abu ƙwara ɗaya ba, manomi ba shine abin da ya shuka, wanda ya shuka abu ɗaya ba ya fito. Duk wannan wanda ake ce ma mawaki shine wanda ya daɗe yana waƙa ya santa. Don shi mushrikan Makka cikin abin da suke mitin za su gaya ma mutane sai su ce ku ce musu mawaki, ku ce musu masihirci ne, ku ce musu maƙaryaci ne, ku ce musu mawaki ne. In sun ka ce ku ce musu mawaki ne, mutanen da ke zuwa sai wasu su ce wallahi ka ku gaya musu mawaki ne, domin kun san Larabawa ne, sun san mawaka, sun san waƙoƙinsu sun fita, ba su taɓa jin waƙa ce ta fita ba. Don haka in mun ce mawaki ne za su ƙaryata mu, domin ba a san yana waƙa ba. Don haka Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya mai waƙa ba, kuma waƙa ba ta yi kama da shi ba, bai yi kama da mawaka ba. In huwa illa dhikrun, shi abin da aka sauka san mai ambato ne, tunatarwa ne, wa qur'anun mubin, da kuma qur'ani bayyananne, liyunzira man kana hayyan.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
An sauka same wannan ambato ne da wannan ƙur'ani bayyananne liyunzira man kana hayyan, domin yayi gargaɗi ga wanda yake raye. In ma dai tun kana raye kake ɗaukar wa'azi, kafin ka mutu wa'azi ba zai amfane ka ba. In ma mai raye ya zuciya wanda ake faɗi ya jiya ya fahimta, wannan dukkanin su malamai sun fassara. Don haka liyunzira man kana hayyan, domin yayi gargaɗi ga wanda yake raye, wanda yake da rayayyar zuciya. Wa yahiqqal qawlu alal kafirin, kuma zancen azaba na la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in ya tabbata akan kafirai, ya kasance cewa an yi musu wa'azi, an kira su, Allah bai azabtar da su ba. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, sai kasance ya aiko musu manzon, ya kasance ya zo ya yi musu gargaɗi. Don haka sai zance kalima azaba ta tabbata gare su, sun cincinci kalima azaba. Allah ya sa kada mu zama cikin waɗanda kalimar azaba ta cancanta a gare su. Yanzu duk babu abin da a taɓewa illai kullum tun tasowarka kana jin ana wa'azi, kana jin ana karanta Alƙur'ani, kana jin ana karanta waɗannan ayoyin, kana ji ko ina duk wanda ya taso a garin Hausa ya taso ya iske ana tafsiri, ana karanta Ƙur'ani, ana wa'azi da shi. Amma wani wanda yake shaƙi daga baya kuma sai ya ba addinin Musulunci ma ya koma wani addini. Akan samu ɗaiɗaiku ba can ba a rasa ba. To kakka yadda ya kasance kana ciki, ka yi addu'a zuri'arka su kasance suna ciki. Ba a taɓa zama lokacin da ake hamla akan al'ummanmu ba, ake hamla akan mutanenmu, ake son a halakar da su, ake son a fidda su addinin Musulunci kamar wannan lokacin ba. Lokacin kullum shubha ake zuwa da ita ta kowane hanya, sai a ɗauki mutane daga nan Sokoto a kai su Abuja a yi musu training in zaman lafiya. Akwai wanda ake ɗauka a kai su Abuja a yi musu training, masu ɗauka su mun san su, waɗanda aka ɗauka mun san su, a yi musu training akan duk ana musu wannan training akan wai sassauta ra'ayi, a samu sassaucin ra'ayi, sai a wa mutum ra'ayin cewa kanka ka sani. Akwai wasu da aka wa haka kwanaki, 'yan jihar Sokoto ne, mun san su, mun san wanda suka ɗauke su suka kai su aka yi musu training. Kawai training ake musu akan wai kanka kanka, kawai kanka ka sani. Me ake nufi da haka? Gobe in wani ya zo ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani ya zo ya zagi Qur'ani, sai ka ce kai an ka zaga, ina ruwanka, kai bai ishe ka ko gardama ba, sai ka wuce. Wai abin da ake koya mutane kenan yanzu na cewa kanka kanka kawai. Don haka in ba kai aka zaga ba, in ba kai aka soka ba, don an soki Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kai ba ne annabi, don an soki Qur'ani ba kai ne Qur'ani ba, don an wa addini batanci ba kai ne ba. Zaka wannan bai ishe ka a ce ka zo ga Facebook ka nuna bacin ranka ba, ko ka tsaya ka nuna bacin ranka. Kaga ina mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Ina hanyar inkarul munkar, ina hanyar in an yi haka musulunci zai dushe. To wannan abin da aka sa gaba kenan. Don haka ya ku inda aka wa wannan training cewa wai kanka kanka ba haka ba ne. Allah ya saukar da Qur'ani liyunzira man kana hayyan, domin a yi gargaɗi, a gargaɗar da wanda suke raye. In kuna raye za a yi muku gargaɗi, a Qur'anin nan za a yi muku wa'azi, za a yi muku da'awa.
Wa yahiqqal qawlu alal kafirin, wayannan kafiran da suka biya muku Arik Airline daga Sokoto, mun san sanda kuka tafi, mun san wanda ya biya muku, mun san unguwar da yake, da suka biya muku suka tafi domin kauli ya hau akan su ne. Wayannan kuɗin da ake basu daga ƙasashen da ake basu suna zuwa Sokoto suna wannan abin, to su sani wa yahiqqal qawlu alal kafirin, zance na wuta na azaba ya tabbata akan kafirai. Ku kada ku biye musu, kuma an samu gurbi suka biye musu, in sun zo suna wannan wa'azi, ya ku jama'a kada ku saurare su, kada ku saurari wannan wa'azin. Sai Allah ya ce awalam yarau.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Allah ya ce awalam yarau, shi yanzu ba su dibi ba su gani cikin ƙudurar Allah. Kun ga mun gama magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jiza tai, dama ita surar Makka haka take, ta gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta dawo maka maganar Alqur'ani, ta dawo maka maganar tashi alkiyama, ta dawo maka maganar sanin halittun Allah da iko ne. Sai Allah ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum, shin ba su gani ba mu mun ka halitta musu mimma amilat aidina, daga abinda hannayenmu suka aikata, an'aman, muka halatta musu dabbobin gida, ga sunan, fahum laha malikuna, ga suna mallakar su. Sai yaro ƙarami cikin su ya ɗauki raƙumi ya je ya ɗauki azamai kaya, ya yi mai lodi, ya ɗauki saniya ya je da ita ta yi mai noma. Duk wa'annan abubuwan nauyin su yafi nauyin ɗan adam, ƙarfin su yafi ƙarfin ɗan adam, hauka ka faɗa haukar su tafi ta ɗan adam. Amma dukkanin su sai Allah ya sassauta su ga ɗan adam, sai Allah ya mallaka su ga ɗan adam, sai Allah ya sawwaƙe su ga ɗan adam, sai kasance yana iya sarrafa su, ya kai su ya dawo da su. Sai kaga ɗan adam bisa giwa, sai kaga ɗan adam ya kamo zaki ya sanya shi cikin zoo, sai kaga ɗan adam ya kamo damisa, sai kaga mutum yana wasa da kura, sai kaga duk waɗanda abubuwa ne wannan dabbobin daji kenan. To dabbobin gida su sawwaƙe wasu tafi komai. Sai kaga gida an tara shanu, an tara raƙumma, an tara awaki da tumaki, ga su a gida ana kiyon su. Sai kaga mutum guda ya gargaɗa shanu da yawa ya je kiyo, ya koma gargaɗo su ya dawo. Sai Allah ce ba su diba su gani, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman, shin ba za su yi dibi su gani ba mun halitta musu daga abinda hannuwanmu suka halitta, mun halitta musu an'aman, dabbobin gida, fahum laha malikun, ga suna mallakar su suna sarrafa su. Wasu ka ce an'aman yana nuhin raƙummai, saboda raƙummai suka iko suke gani. Don shi Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sudihat. Wannan duk raƙumi ne, duk raƙumi ne in yana zamne da in ya tashi da in kana bisa ga yana in ka diba, duk raƙumi ne ake magana cikin wannan ayoyin. To Allah tabaraka ta'ala an'aman nan yace shi ma wasu malamai suka ce su ma raƙumai ake nufi, ba su ga yadda Allah ya sauwaƙe musu waɗannan raƙumai ba. Fahum laha malikuna, ga suna mallaka suna su ne. Wa dhallalnaha lahum.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Wa dhallalnaha lahum, muka sauwaƙe musu su, muka ƙanƙanta musu su, suka kasance mutum baya iya hawa raƙumi yana tsaye, sai ya sa raƙumin ya tsugunna shi ya hawa raƙumin ya koma tashi da shi. Faminha rakubuhum, wasunsu su hau, ana hawan raƙumai. Wa minha ya'kulun, kuma ana cin wasu, ana cin raƙumi, ana cin shanu, ana cin awaki, ana cin tumaki. Allah ya ce duk mun yi musu haka ne domin su san ƙudurar mu, su san ikon mu, su gode muna. Walahum fiha manafi'u.
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Walahum fiha manafi'u, kuma bayan ci da hawa, bayan suna hawa suna ci, suna da wasu amfani da suke da su, shine suna ɗaukar kayansu, suna hawansu, suna aza musu kaya, sannan ana yanke su a yi amfani da gashinsu a yi tufafi, a yi amfani da fatarsu a yi shimfiɗa, a yi amfani da fatarsu a yi takalmi. Manafi'u, amfani daban-daban ake yi da su. Wa masharibu, kuma suna da abubuwan sha da gare su, a tatsa nono a sha, a ɗauko ruwa a kawo a yi amfani da su a sha. Sai Allah ya ce afala yashkuruna, shin ba za su gode ba? Jama'a ba za ku gode ba? Ni'imomin Allah gare mu suna ƙirguwa ko ba su ƙirguwa? Ba su ƙirguwa. Yanzu wa'annan abubuwan da aka faɗi duk akwai su yau ko babu su? Duk akwai su yau.
Na cewa dabbobi ana hawan su yau, har Allah ma ya yi muna abin da ba dabbobi ba da ake hawa. Mu cikin ni'imomin Allah, lokacin da aka saukar da wannan ayoyin, babu mota, babu mashin, babu jirgin ruwa, babu na ƙasa, babu na sama, babu abubuwan da ake hawa. Yau duk akwai su. Sannan har yau ana cin waɗannan dabbobi. Har yau ba a samu wani abinci da ake ci ba da ya kai nama. Har yanzu ba a samu wani abinci da ya yi daraja ko alfarma ko kiman nama ba. Sannan har yanzu ana shan nonon waɗannan dabbobi. Har yanzu ana tatsa man su, a sha man su, a sha nonon su. Har yanzu suna ɗaukar ruwa a garuruwa da yawa, da su ake ɗaukar ruwa, da su ake amfani wajen ɗaukar ruwa. Wata ran za a samu raƙumi ya tafi, ko a samu jaki ya tafi yana ja, yana ja, ruwa suna fitowa daga rijiya, wata babbar kwakwaran. Allah ya ce afala yashkuruna, shi yanzu ba za su gode ba? Ya Allah, mun gode, ni'imominka gare mu ba su ƙidanyuwa. Allah, albarkatunka a bayan ƙasa sun yawa. Allah, muna mai godiya, muna daɗa godiya. Allah, ka ƙara mun daga ni'imominka. Allah, kada ka riƙe mu daga abin da wawaye cikin mu ke faɗi na faɗin kawai abubuwan da ba su dace ba, na rashin faɗin ni'imominka da ɓoye su, da faɗin wasu abubuwa da suke gani cewa azaba ce ko wahala da gare ka. Allah, ba mu ga komi da gare ka ba sai alkhairi. Wasu abubuwa da ka jarabce mu da su, Allah, ka ba mu ikon cin jarabawa. A nan za mu dakata a yau, kamar da muka faɗi, in Allah ya yarda gobe za mu rufe tafsiri. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuma abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littattafanmu. Mun ce yau za mu yi nemi tallafin marayu ko? Yau za mu rufe, yau za mu yi na ƙarshe. Don haka sai a tashi a zagaya wajen neman tallafin marayu. Gobe insha Allah za mu haɗa adadin marayun da za mu tallafa ma da adadin kuɗin da muka samu. Already tun yanzu an riga an fara, kuma adadin marayun yana da yawa. Na bana ya zarce na shekarun da suka wuce. Abin da sa nake faɗin haka, shekaran jiya na faɗi cewa kuɗin da muka samu bana ma sun fi na waccan shekara. To marayu sun kusa ninka na waccan shekara. Saboda haka wanda muka saba ba da yawa, in sun samu kaɗan su yi haƙuri, su yi haƙuri, duk cikin albarkace su gode ma Allah. Kila waccan shekara ba su gode ma Allah ba, bana su gode ma Allah, insha Allah zai ƙaru. Account number zuwa yanzu marayun da muka yi compiling muka haɗa, zuwa yanzu da nake magana muna da maraya 1389, wayanda wannan sun fito daga gida 271, sun fito daga gida 271. Akwai gida ɗaya da aka aiko muna mai maraya 22, haka ne? Shine mafi yawa. Akwai gida mai maraya 22, akwai gida mai maraya 17, akwai masu 10 10 da yawa, akwai masu, inda an haɗa gaba ɗaya marayun dubu, akwai gidaje masu marayu ɗaya ɗaya, amma dai dukkanin su mun samu zuwa yanzu maraya 1389 daga gidaje 271. Account number ɗin da ake sawa shine Jaiz Bank, 00001582488, 0001582488, Jaiz Bank.
Assalamu alaikum. Allah ya saka malam da alkhairi.
Na ga muna da baki ko muna da, na ga na cin ko Injiniya Adamu Abdullahi ya zamna, kuma na cin kai Malam Abdulrahman Bagarawa. Muna yi muku barka da zuwa, ahlan wa sahlan, duk shekara kun saba ziyartar mu. Bismillah.
Wannan mai tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, na kasance ni nake ciyar da kaina amma ban yi aure ba. Shin zan iya fitar da zakatul fitr? Sannan dawa-dawa zan baiwa? Sannan yaya ake fitarwa?
Wannan tambayar taka ta yi kyau. Ba za ka iya ba, dole sai ka fitar. Dole ne, ta wajaba gare ka. Annabi sallallahu alaihi hadisi Abdullahi bin Umar da ke Bukhari da Muslim ya wajabta zakatul fitr. Don haka zakatul fitr wajibi ce gare ka, za ka fitar. In ka fitar ana ba nau'i biyu, miskinai da fakirai. Don haka su ne kake gani, in baka san wa'an miskini ba, mai ansa albashi. Duka tambaye mutum, kana aikin gwamnati? Ya ce zo ka shi zakatul fitr gida. Mai ansa albashi shine miskini. Wanda gaba ɗaya shi ko aiki ya ƙi samu shine fakiri. Don haka duk ko ina ka juya za ka same su. Don haka da mai asa albashi ga ruwa da, amma kai ma miskini sai ka ansa. A banda irin ka, kai custom kake babba, kai yaki halarsa yaki shubati, babu haram, kai baka ci haram saboda kullum kana wajen tafsiri da wajen tarawihi, sahun farko kake. Haka sai dai yaki halarsa yaki shufa. So duk ƙaramin ma'aikaci, duk ƙaramin mun shaidai gaba ga cara insha Allah. Duk ƙaramin ma'aikaci ana ba su a bale fakiri.
Fakiri da miskini jama'a, yanzu duk kukan nan da ake ina lallashin ku kuma a cewa za a ba zakatul fitri, ai ba ku kai wa za a ba zakatul fitri ba. Su ɗin nan masu kukan nan, in ka ga mutum ya yi kuka a Facebook wayo kaza, sai ka ce mai ta message zo ka anshi zakatul fitr. In ya ce ni ka anshi zakatul fitr, ka koma kuka to zakatul fitr shi aka baku masu kuka, masu fakirai da miskinai. Don haka suna nan da yawa dai, ala kulli halin ka ba su, kuma gara ka baiwa waɗanda take wa amfani. Suwa take wa amfani? Wasu makwabtanka, unguwa, waɗanda ka san ba su da. Abin takaici, abin mamaki, an wajabta zakatul fitr domin ta hana fita bara. Annabi sassa ya ce kufuhum mu'nata hadha al-yawm, ku hana su bara wannan yini. Amma sai kaga an hidda zakatul fitr da yawa. Jiya da jama'an musulmi ke fidda zakatul fitr a shekara har ta zagayo, babu radda ake sadaka kamar ran sallah idul fitr. Har shekara ta dawo, gwamnati ba ta iya fidda abinci da aka bayar zakatul fitr kullun ta ba da shi, bai yiwuwa, ba ta da wannan. Amma ran idi sai kaga sun hita bara. Mutum ya anshi kwano 30, mutum ya anshi kwano 20, mutum ya anshi kaza ya aje gida kuma ya fita bara. Kaga ba ta yi amfani ba, ya nuna baran ba talauci ke sa a yi baran ba, mutuwar zuci ke sa a yi baran. Haka ina ba ku shawara bana in za ku bai ku kai wajajen 'yan gudun hijira, 'yan gudun hijira da ke ramin kura, wanda ke a nan wajen locust da duk inda suke, a kai musu zakatul fitr ɗanye su dafa. Alhamdulillah, gwargwado cikin azumin nan sun samu taimako sosai, sun samu taimako na a ci a canye. To amma wata ran taimakon yakan tsaya cikin azumi. Na gaya muku ni ɗai ta hannuna, ba ta gefen gwamnati ba, bancin na gwamnati, ta hannuna ɗai akwai mutumin da ya ba da kuɗi kullum sai an kai ma 'yan ramin kura buhu guda na shantali, an ba su kuɗin cefane su dafa nan. Kuma ko da muka je kafin mu fara yi musu haka, mun iske akwai inda ake kawo musu, akwai na gwamnati wanda aka kawo musu, akwai na local government wanda aka kawo musu, akwai wasu mutane ɗaiɗaiku da ka kai musu. So alhamdulillah sun samu. Amma in an gama sallah, wannan wanda ya ba da kuɗi ya kidan ya zuwa ƙarshen Ramadana ne. Ciyarwa ta gwamnati za ta dakata ya yi sallah. Don haka a tuna da waɗannan 'yan ramin kura da 'yan duk inda 'yan gudun hijira suke, a kai musu wannan zakatul fitr, za ta amfane su bayan sallah su yi amfani da ita. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam imani da nisan kwana. Malam, ni ne nake sana'ar POS. Bara wani ya zo ya yi transaction wajena cikin azumi. Bayan ya wuce sai na lura ashe double debit an kai masa. Kuma yau shekara guda bai dawo ba. Malam, yaya zan yi da kuɗin?
Kai ne? Na san kana sana POS, ba kai ba ne? To ya yi kyau. In ba kai ba ne, Malam Muniru ne. Ɗai ko wani ya danganta da yawan kuɗin. Amma abin da ya wajaba kai shine kai cigiyar su. Za ka yi cigiyar su. Cigiya shine kana nan wajen ka, wajen mai POS, sannan ka diba in double debit aka yi mai. To za ka iya diba kila account ne, in ka nemi taimakon banki kila a iya gaya maka wani ne. Don haka in ka je banki kan nemi taimakon su gaya maka wani ne, ba sai ka yi magana da shi ba, kana iya sa mai ka yi depositin kuɗin cikin account ne, ka riƙe tela shaidu. In ka kasa yin haka, ko ka je banki saboda wani dalili ba a gaya maka haka ba, to sai ka yi mai sadaka da su bayan ka yi shekara ɗaya kana cigiya. In ya dawo ya faɗi cewa shi ne, sai ka ba shi kuɗi ne waɗanda ka yi sadaka sun koma naka. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum. Malam, mijina ne ya sake ni saki ɗaya kuma muna da 'ya'ya tsakaninmu. Don Allah malam kai mai wa'azi don kullum yana zuwa tafsiri wajenka.
To ka ji tsoron Allah, inda fara da kai da kullum yana zuwa dai, Malam Abraham yau ya fara zuwa, ba shi da ba. To na farko tun an ce kullum kana zuwa tafsiri, kaga ta yi ma shaidun ƙwarai, kuma ta nuna tana son ka, kuma ta nuna tana son 'ya'yanka. Ka wa Allah, ka dibi girman Allah, ka mai da ita. Ko ba ku yadda ba? Kun goyi bayana? To duk waɗannan bakunan masu wa'azi suna roƙonka don Allah ka mai da ita. Ki yi contacting ne gobe, ki ba shi haƙuri. Insha Allah zai mai da ki. Insha Allah zai mai da ki. In kuma abin ya fi ƙarfinka, kana iya samu na daga baya an tashi, tunda kullum kana zuwa tafsiri sai mu tattauna. Amma dai ta cancanta ka tausaya mata, ka tausaya mata, Allah ya tausaya maka. Muna cikin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana masu albarka. Muna wurin tafsirin nan da ta shaide ka kullum kana zuwa. Muna wajen tafsirin nan da ta aiko ƙorafinta ga mutanen nan masu zuwa tafsiri da mahardata Alƙur'ani cikinsu, da masu ɗauke da azumi cikinsu, da masu zuwa sallar tarawih, duk suna roƙonka don Allah ka dibi Allah ka mai da ita, ka mai da 'ya'yanka. Kuma in wasu abubuwa ta kai ma dukkan rubuta sharuɗanka ka bata, za ta amince ma ita ma insha Allah za ta amince. Don haka in bai miki magana ba zuwa gobe ki tuntuɓe shi insha Allah. Insha Allah zai mai da ke. Insha Allah. Allah ya sa gobe ki rubuto muna ya mai da ke. Masha
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya, imani, ya sa ka gama da duniya lafiya. Amin. Malam, tambaya ta shine akan sahun mata wurin sallah, ya ya kamata sahunsu ya kasance?
Kuma kun ga fa ahlus sunna ne shi wannan bawan Allah, ba don yana zuwa tafsiri ɗaya ba. Ahlus sunna ne, saki ɗaya yayi. Kusa ɗan biɗa shi ka saki uku ko fiye da haka, shi ake mu sakin biɗa, amma saki ɗaya yayi, at-talaqu marratani. Kai, wannan yana amfani da tafsirin da yake zuwa. Bawan Allah ne na ƙwarai, insha Allah zai yadda ya mai da ita insha Allah. Mutum ba zai tattara wa'annan kirki da yawa ba cikin azumi kuma ya abin nan kuma ya kiya. Kuma ji wata na bibiye da labarin ka, ta san kana zuwa tafsiri. Ji me kai haka daɗi, don Allah ka mai da ita, don Allah. Sahun mata kamata ya kasance irin yanzu babu iskali da irin misali irin wannan masallacin daga wajen mata can sama daban gefe suke, amma irin masallacin Annabi sallallahu da yake ana sahu gaba ɗaya ya tafi ne, sai a ce Annabi sai ya ce mafificin sahun mata na ƙarshe, mafificin sahun maza na farko, mafi sharrin sahun maza na ƙarshe, mafi sharrin sahun mata na farko. Watan duk yadda za a yi kada sahun su yayi kama yayi kusa da sahu, yayi kusa da sahun maza. Don haka irin wannan masallaci abin da ya fi mata su yi sahu a sama. Watan mata da suka yi sahu a sama sun fi wanda suka yi sahu a ƙasa. Don wannan masallacin wasu mata na sahu a sama musamman sallar tahajjud da tarawih, wasu mata na sahu a sama, wasu mata na sahu a ƙasa. To wanda suka yi sahu a sama sun fi wanda suka yi sahu a ƙasa, saboda ba su kusa ga maza, ba su kusanci maza ba. Don haka haka ya kamata sahu ya kasance. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam. Shin malam, idan sadaki bai kai rubu'u dinari ba, shin auren bai yi ba kenan?
Eh, kun ga wannan idan an ce sahun mata yayi nesa wajen sallah, wajen bautar Allah, ina ga makarantar boko da ake cuɗanyawa, wannan ya zamna kusa ga wannan, wannan ta zamna kusa da wannan. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ji tsoron Allah a daina. Kuma wasu makarantu da yake namu ne, mu ne mallamai, mu ne ɗalibai, mu ne kowa da kowa, 'ya'yanmu ne. Ya kamata a ji tsoron Allah ya kasance haɗin dole sai an haɗe, to ya kasance an rarraba kowa daban-daban gwargwado. Akwai makarantun da ke ƙoƙari kamar SSU a Department of Islamic Studies, sani na suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, sahun mata daban gefe, sahun maza daban gefe, ba ma wasu na gaba a ko waɗanne daban da hanya tsakani. Akwai wasu mallamai da ke ƙoƙari suna sa ana, ko ba SSU ba ko ba Department of Islamic Studies ba, suna sa ana wannan. To ya kamata a ci gaba da wannan. Tayyib, tambaya ta ƙarshe ce ka karanta? Tambaya ta ƙarshe a kira Malam Abraham ya ansa ta. Malam Abraham, faddal, bismillah shaykh, bismillah, bismillah, bismillah.
Shin malam, idan sadaki bai kai rubu'u dinari ba, shin auren bai yi ba kenan?
Ni da ba mufti ba. Ai ina zauna da nace to malam al-mufti al'am kenan. Naji ana fatawoyi manya manya. Ni gaskiya sai da in kalima. Ina ga fatawa ta malam.
Sai ka ansa tambaya sai Sai ka ansa tambaya sai kai kalima.
To dama shi sadaq, as-sadaq kamar yadda aka sani yana cikin wato rukunai na aure, wanda duk sadda wani rukuni ya faɗi so ka dole a cika shi. To dole kasance sadaki ya kai wannan rubu'i na dinari, wanda kuma yakan caccanza lokuta zuwa lokuta. Kamar yadda muke gani ya iti ko suna fitarwa duk sadda aka samu canji, musamman yanzu da ake samun sauka da tashi na dala. Allah muna afuwa. Allah gafarta mana. Ni zuwa kawai na yi dama na ganka, na ga 'yan uwa, na yi fatan alkhairi kamar yadda duk shekara na kan zo. Allah ya san tun farkon azumi wannan na cikin tunanina, ba wani abu muke kara ma wajen ba. Kawai dai ni nakan ji daɗi ya kasance na zo wajen. Ko ba komai ba inda nake zuwa na ga matasa da yawa haka. Eh, na Allah gafarta mana, masu jini a jika, ba masu shekara 60 ba. Ba inda nake zuwa na ga matasa a haka kamar nan. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma gaskiya tafsiri irin wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kun ga babban abin da ake so a tafsir, kamar yadda kuke gani a tafsirin malam, za ku ji daga cikin dalilin da ya sa tafsirin za ku ji ba kosawa a ciki. Akwai dalilai da yawa. Na farko, tun daga littafan da malam yake amfani da su. Misali, ka ba littafi dai malam yake amfani da shi ba. Wasu lokuta amfani da Ibn Kathir, tafsiri ne wanda duk duniya ta da shi. Wasu lokuta Qurtubi, wasu lokuta amfani da kamar yau As-Sa'di, As-Sa'idi da sauransu.
So wannan tanawwu ɗin wato yana sa sai ka ji tafsirin yana da test daban-daban. Abu na biyu, abinda muka rasa a tafsirai da yawa shine wato a fassara ayoyi na Alƙur'ani daidai da zamani. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke wallahi muke fama da shi. So Alƙur'ani an saukar da shi ne, ka iya cewa kowace aya an saukar da ita ne wannan wato 20th century muke ko 21st century. Kowace aya zaka ce wannan satin ne aka saukar da ita. Yadda za ku ji malam duk ayar da ya ja wato yana rabtinta da waƙe, wato akan yi ƙoƙarin a fassara ta da abubuwan da muke ciki a yau. So wannan yana da ƙaranci sosai a malaman da suke tafsir, kuma wannan shine asali a tafsiri. Ba kawai a karanta mutane tafsir ba, mutum ya tashi ya ji cewa wannan tafsirin kawai bai tucin life ɗinsa ba, kawai bai da alaƙa da shi. A'a, no, kuna jin cewa wannan tafsiri ne wanda da mu ake. Kuma musamman kaga duk ku ne matasa iri na, masha Allah, masu jini a cika dai bayan shekara 60 ba, zaka ga ana ta ba da misali da university carry over da ana ba da misalai da irin wa'annan. So kaga shi ma sukan ce wa bil misali yattadhihu al maqal. Duk sanda aka buga misali lokacin wato abinda ake son a ambata yake bayyana. So irin waɗannan misalai da malam yake basuwa gaskiya masha Allah, ba don malam na nan ba, Allah ya san kullum nake mai malam da wannan, kuma mukan ji daɗi da irin wannan ƙoƙari da malam yake yi da sauran karatukansa da yake yi. Lalle malam Allah masa muwafaka da yawa gaskiya, kuma muna jin daɗi irin karɓuwa da Allah ya ba malam da kuma matsayi da yake a kai. Allah ya sa ba iya nan zai tsaya ba. Muna fatan wata mu ji malam wani babban minista da sauransu. Sannan kuma farin jini da Allah ya malam, Allah ya ƙara masa, da kuma 'yan sulalla aljihu, to Allah ya ƙara malam sulalla aljihu. Fa subhanaka Allah bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Abdulrahman dan uwanmu ne, abokinmu ne, kuma masoyinmu ne na tuntun tuntuni. Tare mu da shi ba yanzu bane, yanzu ya shahara an san shi malla, amma tun kafin sannan tare mu take da shi. Ina cikin wanda tare mu tana da shi tuntuni, yana zuwa har gida ya same ni, kuma mukan yi shawarwari da shi daban-daban, mukan haɗu da shi wajen sallar tarawih da sauran abubuwa sosai. Kuma mahaifi na yana cikin waɗanda Allah ya sa muna son juna da su, kuma ya sa muna haɗuwa a wajaje daban-daban da ake gayyatar mu, kuma ya sa muna fahimtar juna a matsala ɗaya. Akan ba da matsala ɗaya a tattauna cikin malamai da yawa da ni da mahaifi ne, kuma ya kasance ra'ayinmu ya zo daidai, kuma zuwa daidai na fahimta da daidai. Mahaifi ne na cikin manyan-manyan malaman da Allah ya ba ilimi da fahimta da fahimtar zamani a cikin wannan jiha. Shine shugaban majalisar malamai ma na jihar Sokoto gaba ɗaya. Muna roƙo Allah ya kaka ƙanin shi, ƙanin mu ne mai albarka, kun san shi, Malam Aminu, Allah ya mai rahama, wanda yake shi ma mutum ne na ƙwarai, mai Ƙur'ani, mai tawabu'u. Muna fata Allah ya ƙara ma gidansu albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ban mu tare. Yana da juhudat da yake ta yi na rubuce-rubuce da yawa. Ban san mutumin da ke shi rubutu a jihar Sokoto ba, babu wani faɗi da bai rubutu a kai ne ba, masha Allah, da rubuce-rubuce shi'iran wa nathran, kuma Allah ya sa musu albarka. Kuma duk yana turo mini, Allah ya sa albarka. A gidana ina da wani gefe guda musamman wanda yake rubuce-rubuce ne, Allah ya yi albarka. Kuma yana yawo a jihohi daban-daban yana ƙoƙarin koyarwa. Muna fatar wannan Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa na wannan abin. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.